Har abada mutuwa za ta raba soyayya.
Tabbas wata magana da ka faɗa gaskiya ne sosai.
Zan rayu da ke.
Na kasance ina tunanin ta yaya mutum zai furta kalaman soyayya a kallon farko.
Da ke. Zan rayu da ke. Zan rayu da ke. Zan rayu da ke.
Dama akwai maganan da nake so in faɗa maka. Mahaifina ya kira ni jiya da daddare, yake sanar da ni cewa ya min miji.
Da Allah maimaita abin da kika faɗa in ji, in tabbatar da cewa ba mafarki nake ba. Me yake cewa?
Ina nufin zai aurar da ni ga wani.
Dakata da Allah. Kina nufin ki ce duka harƙillan da nake a kanki ya tashi a banza kenan? Gaya me yasa ki karɓi soyayyata? Na daɗe ina shan sanyi a ƙofar gidanku. Kina nufin duk kalaman da kike min kalamai ya tsani kike min?
Har abada mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance. Zan rayu da ke.
Ba wanda ya fahimci kallon Afnan yayin da na fara ganin ta. Ma'anar kallon ashe ke ce abin da ina jira. Kundin mamaki na. Da kallon idanuwanta ta sanar mani cewa ke ce abin da ina jira.
Har abada.
Ban taɓa samun wani shauƙin soyayya a rayuwata ba. Amma wannan shauƙin ya raɓe ni kuma ya rungume ni. A daidai lokacin da na kalli idanun Afnan, ita ma ta kalli nawa.
Mutuwa za ta raba mu.
Afnan, irin wannan yanayin kika ce min kina ji a ranki. Kin ce min za ki kasance da ni a wancan lokacin, ko da za ki rasa rayuwarki. Sansan na kasa fahimtar abin da yake nufi. Afnan, ki ma kin tuna cewa kin gaya min haka? Yayin da muka fara haɗuwa da ke? Na kasance ina tunanin ta yaya mutum zai furta kalaman soyayya a kallon farko. Amma yanzu na fahimta wannan shauƙi na lokaci ɗaya yana da ƙarfin haɗa masoya na har abada. Kar ki manta, mutane da dama suna samun soyayya ne ta ɗaruruwan kallo. Amma ni a kallon farko na samu soyayyarki. Afnan, ban damu da al'ada ko maganar mutane ba. Kin tawa ce, ni kaɗai kawai, ba tare da kowa ba.
Soyayya, soyayya, ya, soyayya kwai daɗi. Soyayya, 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 mai share duka haushi. Eh, oh, ah, ooh, ah. Kimanin numfashi.
Hakika yau na haɗu da ƙaddarar soyayya.
Gaskiya ne, kowa da ƙaddararsa a rayuwar shi.
Na tsani soyayyar kallon farko.
Sai da aka sa ranar baikona, sannan na haɗu da wanda ya kwanta min a rai.
Gaskiya ba zan ƙara ba wata damar ƙoƙarin wasa da zuciyata a kallon farko ba.
Amma fa gayen nan ya yi, ba wai tsarin ba, kamalar, ban san me zai faru da ni nan gaba ba, idan na je na same shi.
Duniyar so kenan.
Mai ɗimbin masoya, hakika ba a samun soyayya a kallon farko.
Dole na wasa wuƙata na je na same shi.
Dole na haƙura da soyayyar kallon farko, saboda ta zo zuciyata a bazata.
Me ya kamata na nuna mishi a kallon farko tsakaninmu? Kuɗi? A'a. Mota? A'a. Huh, na gane. So, ta hanyar salon kalamai. Dole na wasa wuƙata na je na same shi.
Kimanin numfashi na naka ne. Allah na shi ne wayo. Zuciya abadan ke take na.
Ina son ka. Gaskiya nake faɗa maka.
Inda za ta dawo.
Zuciyata ce ta bani umarnin in dawo in sanar da kai.
Sai na yi mata hoyo.
Shi yasa na zauna nake gaya maka.
Dakata da Allah. To me kike nufi?
Wallahi ba komai.
Ban san ki ba.
Kaina naka ne.
Ko ban taɓa ganin ki ba.
Allah na.
Kawai za ki zo min da wasu kalamanki na ƙarya. Da Allah ki tafi ki bani guri da Allah.
Mutuwa sanadi, Allah shi ne gatana. Inda za ta dawo, da sai na yi mata hoyo. A cikin haka ne miyan baki na ke yoyo. Kaina naka ne. Allah na shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Tun ɗazu nake bin ka, ka ƙi ka tsaya ka saurare ni. Balle in samu in sauke nauyin dakon da ke zuciyata.
Na amsa sallamar ki. Yi haƙuri, ba zan iya samun sauraron ki ko in karɓi uzurin ki yanzu ba.
To masha Allahu, zan iya bin ka duk inda za ka je, ko da tsawon shekara. In dai zan samu lokaci.
Masoyi ka zamo rabin jiki. Samun ka ne cikar farin ciki.
Ka tsaya ka saurare ni.
Ah, to yanzu za ki iya tafiya duk inda za ki je. Ni iyaka ta nan zan tsaya.
Ina so ka bani damar in sanar da kai sunana.
Ina sauraron ki.
Na gode. Sunana Yasmin.
Dakata haka nan. Na saurari dukkanin kalamanki. Da fara sunana Nasim. Na tsana kallon farko a soyayya. Sai an jima.
Hakan ma ya mun daɗi.
Masoyi ka zamo rabin jiki. Samun ka ne cikar farin ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ga miki cewa ana gidan gonar mahaifina? Bibiyar taki har ta kai ga sanin sirrika na? Idan na bibiya ta haka, na gaya miki, saboda na tsani soyayyar kallon farko.
Ko laifi ne? Ni mace ce, ba lalle ne in kai ka ilimi ba, amma na san halin al'ummarmu da tsarinta. Daidai ne zuciya ta farauto abokin rayuwarta. Zuciya ita ce mai neman mutuwa akan abin da take so. In har zan tsaya ba zan iya gaya maka abin da ke zuciyata ba, to lallai na san ba zan taɓa samun sauƙi ba a cikin raina ba.
Da gani kana cikin damuwa, kuma wallahi in har baka amince da ni ba, sai ka kasance cikin damuwa, damuwa mai tsanani. Kuma wallahi bari in gaya ma, ba fashi akan abin da na yi niyya. Ko za mu fara gwadawa ne? In har kana ganin kaman ba zai yiwu ba, za mu fara.
Haba da Allah. Kina ji na? Mataki na farko shine a guje tashin hankali. Sannan soyayya sai ta kama ake yin ta. Ta za ki iya cutar da ni? Alhalin ni yanzu ba masoyi ba ne. Ta ya kalamanki za su yi tasiri a kaina? Na gaya miki. Ki haƙuri da kalaman da yake gaya min na yaudara. Ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Dan Allah dan Annabi ki daina bibiyata. Ko ke mai ya ce?
Allah na shi wayo.
Duk wanda ya ce namiji uba ne, to ka tabbas ya zamo maraya. Kuma in har za ka iya goyon mage, to ka sani tabbas cewa sai ta yakushe ka. Saboda tsintacciyar mage ba ta mage.
Da sai na yi mata hoyo a cikin
Mata, salamu alaikum. Da alamu kamar na san fuskan nan.
Da alamu kuma ba fuskar da ka sani ba ce.
Da kyau, ki ce muradina zai cika kenan.
Kakka yaudari kanka.
Yaudara kuma?
Kwarai da gaske.
Idan har zuciyata ta shirya mallakar abu, bana da na sani.
Me kake nufi?
Ni alkhairi ne a gare ki. Gangan jikina ne a nan, amma zuciyata tana can.
Lalle wannan mutumin ya kai ɗan rainin hankali. Ni zai ce wa kallacen? Dama ba da ni yake yi ba kenan?
Zan rayu da ke, zan rayu.
Salam, amma fa salon nan ya burge ni.
Wa alaikas salam. Ka iya kuranta abin da kake so.
Haka zalika, kin iya lissafa bugun zuciyar mutum.
Ba ma iya bugun zuciya kaɗai ba, har da abin da take cikinta. Don samun abin da kake nema yana bayanka. Kalla can.
Zan rayu da ke, zan rayu da ke, zan rayu da ke. Inda za ta dawo, da sai na yi mata hoyo a cikin haka ne. Miyan baki na ke yoyo, kaina naka ne. Allah na shi wayo.
Wai wace ce wannan yarinyar ne?
Zuciya habada
Daga ta ce mun wai ga kawai sai in neme ta in rasa.
take nazari.
Kai, na zan ganta.
Inda za ta dawo.
Yawwa, kina ɗaya daga cikin manyan ma'aikata a wannan kamfanin. Shi yasa nake so mu tattauna akan matsalolin da suke faruwa a cikin wannan kamfanin. So, abin da yake faruwa, na dudduba wasu fayil-fayil, na ga irin matsalolin da kamfanin nan take ciki. Akwai mutane da yawa da za ki ga gashi ba ma sa kula da aikinsu yadda ya kamata, da wasu kuɗaɗe da aka fita da su kuma ba abin da ya kamata a kai ba. To na zo ne saboda ina son mu yi gyara. Duk ba zan lamunta da ire-iren wannan abubuwan da mutane ke yi a wannan kamfanin ba. Kuma na ga kina ɗaya daga cikin babban ma'aikaciya, shi yasa nake son mu yi wannan shawarar da ke.
Ina da magana.
Ina sauraron ki.
Daman can kuɗaɗen da ake shige da fitar da su a cikin kamfanin nan asararsu ake yi?
Ƙwarai da gaske, asara ake yi.
Shi yasa aka kawo ka?
Da gaske ne wannan.
Na zo ne don na yi gyara saboda ba zai yiwu duk abin da ya fita in muka bincika sai mu ga asara muka yi ba.
To shi kenan, mu ma muna nan muna jiran gyaran don mu ma abin da muke so kenan kamfanin nan ta ci gaba.
Za ki iya tafiya.
Wai kai me kake nufi ne?
Abin da kika ɗauka shi nake nufi.
Hello? Da fatan ina magana da abokin Sadiq.
Eh, shi ne yake magana.
Ok, to Fatima ce wadda take aiki a kamfanin shi.
Fatima, Fatima, Fatima.
Fatima ce wacce take aiki a kamfanin Sadiq. Kuma ni ce dai wanda kuke gani akan hanya da niƙab.
Wai kina nufin ke ce Fatiman da muke gani da niƙabi?
Ni ce fa.
To ya kai haka?
Ni dai tsaya dai ka saurare ni, abin da nake son da kai akwai wani aiki wanda nake son in saka ka, zan baka miliyan 5.
Miliyan 5? To aikin mene kenan Fatima?
Akwai wani tirela wanda take tafiya za ta zo kamfani. To ina son a dakatar min da ita ne.
Ha ba kakki damu wallahi, kakki damu. So kike a tara kayan kar ya zo kamfani kenan.
Shi fa haka nake so.
So ba damuwa kawai, consider it is done kawai. An wuce wurin kawai. Magana na kuɗi.
Kawai ka riƙe min sirri na nake so, daga ni sai kai, bana son kowa ya ji.
To ba damuwa, ba wanda zai ji sirrin insha Allah, daga ni sai ke. Tunda magana ne na harkan kuɗi ai.
Yanzu dai kawai ka tura min da account number ka, zan baka miliyan 3, in ya so daga baya sai in cika maka.
A to shikenan, ba damuwa, ba damuwa. A fara tura miliyan 3.
To shikenan, na gode, sai an jima. Sai ka je ni.
Hello, Oga kana ina ne? Ok, yanzu yanzu nan? Ok, daidai ina kenan za mu haɗu. To ba damuwa, zan zo yanzu insha Allah. Ok, ga nan zuwa.
Yawwa, ka san me nake so mu tattauna a kai ne? Game da wannan kamfanin. Ka san cewa ni ne shugaba a wannan kamfanin. So akwai wasu abubuwa da nake ta gani wanda saɓanin tsarin wannan kamfanin. Ko ba haka ba, akwai mutane da da dama ina kallon yadda suke aiki ba su ɗau aikinsu da muhimmanci ba. Ni kuma ba zan bar wannan abun ba. Duk wanda zai tsaya ya yi aiki ya aiki, wanda ba zai yi aiki ba ni ba zan yi aiki da malalaci ko wanda zai dinga bani matsala ba. Magana ta ta biyu, wannan yarinyar ta kamfanin nan, akwai wasu kuɗaɗe da aka ware don raba ma ma'aikata.
Wacce kenan? Fatima na nan ofis ɗin nan.
Yawwa, kuɗin gashi an cire amma ma'aikata ba wanda aka ba.
To.
Da haka ni ba zan lamunta wannan ba, ba zan taɓa yadda da wannan ba. Dole ne sai ta dawo da wannan kuɗin.
Dan ba zan bari ba. Za mu zo na mu sa ido ne sai mun durƙusar da kamfani? Kowa ya dinga yin abin da ya ga dama? Ba abin da ya kawo mana kenan ba. Wanda zai yi aiki ya aiki, wanda ba zai yi aiki ba ko ya tafi. Abin da zan yi kenan.
Gaskiya ne. So ka san daman bai kamata ba a ce irin ma'aikata irin wannan abin a dinga samun ci gaba sannan a zo kuma ana samun ci baya. Gaskiya bai dace ba. Ya kamata a ce ka zauna da yarinyar nan ku fahimci juna. Ni ban san me yake haɗa ka da yarinyar nan ba. Gaba ɗaya grudges kawai kuke tsakaninku. Gaskiya abubuwan da sai a
Ki za ki shiga mun ofis haka ba wani maganar sallama?
Ba na faɗa maka ka faɗa da damusa ba. In ka ga dama ka karanta.
Ni hanyar ba ta da kunya ba.
Wai Sadiq, wai me yake haɗa ka da wannan baiwar Allah ne wai Fatima? Na rasa. Sai kaga kuna yawan samun matsala. Ya kamata a ce a matsayinka na babba akwai irin maximum respect da ya kamata ka dinga bata, ita ma akwai maximum respect da ya kamata a ce ta dinga baka.
Ni da ita waye zai ba wani respect a ofis ɗina?
Eh, da wannan da wannan dukkan ku ya kamata ku ba juna respect. Ni ban san me yake haɗa ku ba
A ƙarƙashi na fa take fa. Kana kallon dai irin cin fuskan nan. Yanzu in wannan je na gaya ma amma haka zai yadda? Amma kaga a gaban ka yi ko? Ba damuwa. Yanzu ka gane? Tashi mu je kawai. Tashi mu je.
Ba damuwa.
Salamu.
To shikenan, bara in kira MD. Bara in kira MD.
Eh. To ka kira shi ka ji shi kenan. Ok, na gode. Sadiq ya faɗa tarkona, kuma wallahi ba zai taɓa fita ba. Kamar yadda ya ce sai na biya kuɗin nan, shi ko yanzu sai ya biya linki uku a kan nawa.
Kimanin numfashi.
Wai Sadiq, ni na rasa gane me ke damun ka ne wallahi tallahi. A office na yi ka gaya mun me ke damun ka, kwana biyu na rasa gane me ke damun ka wallahi. Ni gashi nan ma mun zo mun zauna har yanzu the same thing. Me ke faruwa ne Sadiq?
Ka gane? Ba wani abu yake faruwa ba. Amma dai ina zuwa, ka gane? Ina zuwa, ina zuwa.
An baka fom domin kai cancel ɗin kayan da aka kawo. Ka ƙi kai cancel. Me kake nufi to? Kana son in yi asara kenan? Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba na faɗa maka.
Danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV.
A cikin haka